شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه السميم. ألم تر يلا باك ديبي إلى الذين يزكون أنفسهم، zuwa ga waɗannan da ka tsarkake kawunansu. Humul yahudu, su ne Yahudawa, suna tsarkake kawunansu, suna gwadin sun yi kowa. Haithu qalu, sadda sun kace, nahnu abna'ullahi, mu an masoyan, mu addiyan Allah, wa ahibba'uhu, kuma mu an masoya nai, don haka mun yi kowa. Da kuma zancensu da sun kace lam yadkhulal jannati illa man kana hudan aw nasari, sun kace babu wanda ka shiga aljanna sai wanda ya zamba yahude. Haka su ma nasara sun kace babu wanda ka shiga aljanna sai wanda abba nasari. Aw gairu hadha, ko wani wannan, min muhtalaqatihim, daga kirkiren su, ƙararren da suka kirkira, ba wa gairu hadha ba, aw gairu hadha, ko wani wannan, min muhtalaqatihim, daga abubuwan da suka kirawa na ƙarairai. To wa fi ma'anahu kullu man zakka nafsahu wa asna alaiha, kullu man zakka nafsahu, dukkan wanda ya tsarkake kai nai, wa asna, kuma ya yabo, alaiha, bisa gare ta ita kai nai, fi ma'anahu, ya tabbata cikin ma'ana tai, shi ma Allah ya zarge shi cewa ba daidai na mutum ya keɓe kai nai ba ko shi yabi kai nai. Ai laysa al'amru bi taskiyatihim anfusahum, al'amari bai zan saboda tsarkakewa, wato bi taskiyatihim anfusahum, saboda tsarkakewa su ga kawunan su, ba haka al'amari shike ba. Kai balbari wannan Allah yuzakki man yasha, shi ka tsarkake duk wanda ya so tsarkakewa. Ayyu dahiru man yasha, shi ka tsarkake wanda shi ka son tsarkakewa, bil imani wa da'ati, wato da imani da da'a. Tambihun, waɗakarsuwa na, ala anna taskiyatahu, bisa ga cewa tsarkakewa Ubangiji, huwal mu'taddu biha, wato ita awar da aka kula da ita, duna taskiyati gairihi, kuma bayan tsarkakewa wani nai. Duk wanda ya tsarkake ka in ba Allah na ba, to tsarkake wannan lalle ba ta yi ba, sai in Allah ya tsarkake ka. Li'annahu al-alimu, don Allah shi an masani, bima yan dawi alaihi al-insan, da abin da ɗan adam ya naɗu bisa gare shi, min husnin, wato na aiki mai kyawu, wa qubhin, da mai muni. To wa qazzamahum, haƙiƙa ya zargi Yahudawa kenan, ina batun tsarkake wanda sun kawo kawunan su. Wa aslu taskiyati, abin da asalin taskiya, nafyu ma yustaqaba, kore abin da aka bi dan munanawa, filan, ga aiki, au qaulan, ko zance, ka tsarkake kanka da gare shi, shi aka nuyi da taskiya. To kakkai haka nan, ka bari Allah ya tsarkake ka. In kuma wani abin yabo na gare ka, kakka yabi kanka, wato ka bari Allah ya yabe ka ko jama'a su yabe ka da kansu. Wala yuzlamuna, kuma ba a zalimta su, fatilan, wato ko gwargwadon silalin da a cikin guntsun dabino. Ai la yunqasuna min amalihim, ba a nakasa musu daga ayyukansu. Aw la yuzlamuna, ko ba a tanyata su, bizammi, da zargin su, wal iqabi, da azabta su, bi gairi haqqin, wato ba tare da alhaki ba. To ba a zalimta su fatilan, wato ko da gwargwadon silalin da a cikin guntsun dabino, ai aƙalla qalilin, ko da mahi karamcin abin da duk aka dan Allah bai tunyata su.
To abin da aka ce mafatilu huwal khaydu, shine silale allazi fi shaqqin nawati, wannan da a cikin caguwan nan ta guntsun dabino, ɗan nan da a cikin dabino, to bisa ga wato saman nan nashi akwai wani ɗan silale sama, to wannan ɗan silalin shi aka ce mafatilu. Yudrabu bihi almasalu, ana buga misali da shi fil haqarati, wato ga walakanta abu, wal qillati, da karamci ne. In ana son a gwade abu ɗan kaɗan na kuma walakantacce, wato sai a buga mai misali da fatilu. Aw ismun, ko fatilu sunana, lima yuftalu, ga abin da aka gussuwa, min alwasahi, daga dauda, bainal asbu'ain, wanda a tsakanin haruta guda biyu, yadda dauda daga zama tsakanin haruta, to ya zan ita aka nuhi da fatilu. Unzur kaifa yaftaruna ala Allahi alkaziba. Na'am.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Unzur, kai dibi, muta'ajjiban, alhalin ka kana mai mamaki, kai dibin kaifa yaftaruna alkaziba, yadda Yahudawa ka kira ƙarya ala Allahi, bisa ga Allah, bizalika za'ami, da wancan riyantawa da suka yi, suna cewa mu ɗiyan Allah muke, mu masoyan Allah muke, mu a ƴan aljanna, duk wanda bai cikin mu bai shigarta. Wa taskiyati, haka nan kuma da tsarkake kansu da suka yi bihi shi Ubangiji, wa kafa bihi, shi laihin ga da sun kai ta hanyar zancen ga da kuma ƙirin ƙaryar ga, kafa ithman mubinan, ya isa zan zunubi wanda abbayyanan dai. Ai bizalikal qawli, wato wancan zance al-iftira'i wanda yake shine kirin ƙarya, kafa ithman, ya isa zan zunubi, mubinan, wanda abbayyanan ne, ai bayyanan bayyanan ne, la yafa ala ahad, wanda bai boyuwa bisa ga kowa da kowa, wato kowa na gano lalle sun aikata zunubi babba wanda abbayyanan ne, saboda sun kira ƙarya bisa ga Allah cewa su ɗiyan Allah na, su masoya na yana, kowa bai shiga aljanna sai su. To ƙarya suka yi, ba haka nan na ba. Sun manta kala, sannan Allah ya cira ta ila ta'jibihim, zuwa ga mamakantar da su, ma'ana kawo abu mai ban mamaki daga al'amarin Yahudawa, bi nau'in ahara, da wani nau'i na daban, min al'abadili, daga ƙarairan da suka yi. Faƙala, sai ya ce, alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Alam tara, kuma yalla baka dibi, ilal ladzina utu nasiban, zuwa ga waɗannan da an ka ba rabo, min alkitabi, daga luttahi, su ne Yahudawa, an ba su rabo na Attaura. Yuminuna, suna imani, bil jibti, da gunkin da aka ce ma jibtu, wa ɗaguti, haka nan da gunkin da aka ce ma ɗagutu. To shi jibtu da ɗagutu sanamani, gumaka biyu na li Quraish, waɗanda sun ka tabbatar ma Qurayshawa suna da gunkin da aka ce ma jibtu, suna da gunkin da aka ce ma ɗagutu. To wahum ta'ifatun min al-yahudi, waɗanda wato allazina utu nasiban min alkitabi, wasu jama'a na daga cikin Yahudawa, minhum Huyayyu ibn Ahdaba, Huyayyu dan Ahdabu yana cikin su, wa Ka'ab ibn al-Ashraf, wato da Ka'ab ibn al-Ashraf suna cikin manyan shugabannin Yahudawa. Kharaju, sun hita da Madina ba da Badarin, bayan an yaƙin Badar, ila Makka, ta sun ka tafi zuwa ga Makka, saboda da an kai yaƙin Badar tsakanin Annabi da Qurayshawa, sun guraci a ce Qurayshawa sun samu nasara wato akan Annabi sahabbai. To sai ya zan ba su samu haka nan ba, sai abin ya ƙara ɓata musu rai, sun kaga kenan ya ƙara samun rinja nan gaba ga wayayo gare su yayo. To da sun kaga haka sai abin ya ɓata musu rai, sai sun ka hita da Madina ila Makka, ta sun hakuma Makka don a yi mitin a ƙulla yadda za a tahowa a koma yaƙin Annabi.
Wa khalafu Quraishan, sun ka tai sun kai ranceceniya da Quraishawa ala mukharabatin nabi, bisa ga yaƙi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun ka zo sun ka isko, sun ka ce mu haɗa kai mu wa juna alƙawali akan za mu yaƙe shi domin mu samu mu gama da shi, saboda yadda kuke ƙiyayya da shi to haka mu ma muna ƙiyayya da shi. Wa harraduhum, sun ka kwaɗaitar da Qurayshawa ala ahadi thari, wato bisa ga riƙon tannashi, wato shine ramuwa, cewa ya za ku zamna ya yi muku haka, ya kashe babba 70 cikin, sannan ya ɗamre 70, a ce kuma ku zamna haka nan ba ku yi ramuwa ba, ai bai kamata ba. Sun ka zo sun ka cincuna su. To fa qala lahum Quraishun, sai Quraishawa sun ka ce musu: antum ahlu kitabin mislu Muhammadin, ku mutanen littahi kuke kamar Muhammadu, yadda ya ce an ba shi littahi to haka kuma kun ce an ba ku littahi, don haka mu duk guda mun ka ɗauke ku. Wa antum aqrabu ila Muhammadin, ku an mahi kusanta zuwa ga Muhammadu, minkum, daga kusanta ku, ilaina, zuwa gare mu. Don haka fala na'manu makarakum, wato ba mu amince ma makircin ku, tana yawa dai dabara na kun ka shirya tsakanin ku da shi, don duk ahlu kitabin kuke, ku dai an ba ku attaura, shi ko an ba shi alqur'ani. To ya muka amince muku, gashi duk mutanen littahi kuke, mu ko ba mu da littahi, gumaka muka bauta, kaka za a yi mu yadda? Lalle muna ganin dai dabara ta kun ka shirya tsakanin ku da shi, wato don ku yaudare mu. To lalle ba mu amince ma dabarar ga ta hatta tasjudu li hadaini sanamaini, sai kun yi sujuda ga waɗanga gumaka biyu, lana, waɗanda sun ka tabbatar muna. In kun kai musu sujuda lalle to za mu gano cewa da gaske kuka yi, ba dabara ta an ka shirya ba. Don mun san duk wanda ya imani da Allah kuma yana da littafi bai yadda ya sujuda ga gunki. To in kuna son mu yadda, ku yi sujuda ga gumakan ga guda biyu, jibtu da ɗagutu. To da sun ka sa musu wanga sharaɗi, fa fa'alu, sai sun ka aikata, ka ce ku kai mu inda jibtu da ɗagutu, an kai su sun ka duka sun kai sujuda. Wa qalu, kuma sai sun ka ce musu: ibadatul asnami arda inda Allah mimma yad'u ilaihi Muhammadu. Ai bauta ma gumaka arda, ita an mahi yarda gun Allah, mimma yad'u ilaihi Muhammadu, daga abin ga da annabi Muhammadu ka kira zuwa gare shi. Ai Allah ya yarda da bautar gumaka bisa ga abin ga da Muhammadu ya taho da shi, don haka babu komi don mun yi sujuda ga gumaka. To wal jibtu fil asli, abin da wato jibtu ga asali, ismu sanamin, sunan gumki na. To fastu'mila, sai an ka aikatar da shi, fi kulli ma ubida, ga dukkan abin da an ka bauta ma, min dunillahi, wato kuma bayan Allah, komi an ka bauta ma wanda ba Allah ba ana ce mai jibtu. To wakilo su mallamai sun ce asluhu, abin da asalin jibtu, aljibsu bisini, wa huwa allazi la khaira fihi, shine duk abin da babu alkhairi ciki ne. To fa qulibat sinuhu ta'an, sai an ka je sinin nan tashi ta koma ta, wato sai ya zan jibtu. Waɗagutu, shi ko ɗagutu, yudlaqu, ana saki ne, ala kulli baɗilin, bisa ga dukkan abin da a ƙarya wanda a ɓatacce ga shari'a, mimma abudin, daga abin da an ka bauta mau gairihi, da wani ne, duk ana ce mai wato ɗagutu. Wa yaquluna, kuma Yahudawa na cewa, lillazina kafaru, saboda waɗannan da sun ka kahirta, ay li ajlihim, saboda su, Abi Sufyan wa ashabihi, shine Abu Sufyan da mutane ne. To suna ce musu, hina qalu lahum, sadda sun ka ce gare su: anahnu ahda sabilan, yalla mu an mahi shiryuwa hanya, wa nahnu wulatul baiti, gashi mu an majibinta ɗaki, mu ka tsaron ɗakin Allah. Nasqil hajja, muna sha da masu hajji, wa naqrid daifa, kuma muna ci da baƙi, wa nafukkul aniya, kuma muna kwanto wanda an haka me. Shin mu an mahi shiryuwa zuwa ga hanyar da Allah ka so, am Muhammadun, ko ko Muhammadu a bisa ga hanya wadda Allah ka so? Mu dai kun ji abin da muka yi, mu ka tsaron ɗaki, sa'an nan kuma mu ka sha da masu hajji, sannan mu ka kulawa da baƙi, sa'an nan kuma mu ka kwanto duk wanda an haka ma. Shin da mu da ka aikata waɗanga ayyuka na alkhairi da Muhammadu, wa an mahi shiryuwa zuwa ga hanyar da daidai? To haka Abu Sufyan da mutane ne sun kace ma wato Yahudawa.
Wa qad khalafa din abaihi, gashi ko shi Muhammadu ya saba ma addinin ubanni ne wanda isko. Wa qad an rahima, kuma ya kace zumunta. Wa faraqal harama, kuma ya rabu da haramin Makka. Wa jama'a suraqal hajj, kuma ya tara barayin hajji min Gifarin, daga dangin Gifaru. Don kahin taho musulunci suna ca dangin Gifaru, wato barayi na suka wa mutanen hajji sata, mahajjata sata. To sai ya zan dangin Gifaru suna cikin sun ka musulunta da yawa. To sai sun ka ce gashi ya tara barayin hajji su an mutane ne. Shin da mu da ka aikata waɗancan ayyuka da shi da aikata waɗanga, wato wani an mahi shiryuwa zuwa ga hanyar da daidai? To haka Abu Sufyan da mutane sun ka tambayi Yahudawan gar sun ka taho. To sai Yahudawa sun ka ce ha'ula e waɗannan, ai antum ku da ka aikata waɗancan ayyuka, ahada ku an mahi shiryuwar sabilan hanya min allazina amanu, daga waɗancan da sun kai imani da Annabi Muhammad, lalle kun yi su zama daidai. Ai aqwamu dariqan, ku an mahi daidaito hanya. To ula'ika waɗancanen ka waɗanga da an ka ba rabo daga cikin littahi sun ka koma suna sujuda ga gumki, kuma waɗanga da ka cewa masu bautar gumaka sun yi zama bisa ga hanyar daidai akan Annabi Muhammadu. Allazina la'anahumullah, su a waɗannan da Allah ya la'ana. Kuma wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya la'ana, falam tajid sabilan. To ba karanta ba ko to.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ula'ika waɗancanin ka su ne Yahudawan ga, allazina la'anahumullah, su a waɗannan da Allah ya la'ana, ma'ana ya kore su daga rahmatai. Wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya la'ana, falam tajid nasiran, ba za ka samu mataimaki ba lahu gare shi, mani an wanda ka hanawa min azabihi, daga azabta shi, bi shafa'atin, da samun ceto gare shi, au gairi ha ko waninta. Lalle an zo lahira babu wanda ka ceto nai. To wa nafyul akhassi, keɓe akhassu da an kai, wa huwa nasiru, shine nasiru. Akhassu shi an mahi keɓuwa ga kore mai taimako minan nasiri, wato daga nasiru. Don da ca an kai falam tajid lahu nasiran, to da nasiru abbai da kenan yana iya samun nasiru. To sai an ka kore akhassu shine nasiru, don ya yi mubalaga daga nasiru. Ashe kenan in ya rasa nasiru, in ya rasa nasiru, kenan babu batun nasiru, domin nasiru shina gaba ga nasiru. Wa nafyuhu, kore nasiru shi ko la yanfihi, bai kore nasiru. Da Allah ya yi falan tajida lahu nasiran, to da ana iya cewa nasiru abbaida, amma yana yawa shi samu nasiru, don nasiru ya yi mubalaga wajen taimako daga nasiru. To sai Allah ya kore akhassu, wato shine nasiru. To an yi haka nan li iradati, don muradin annal kamila fin nasri, cewa wanda aka kammalalle ga taimako shine nasiru, don babu gaba gare shi ga taimako. Idza lam yaqdir, in bai samu iko ba, ala nasrihim, bisa ga taimakon su, to fa gairuhu kenan wani ne ahara, shi an mahi kamata da ya zan bai iya taimakon su. An ce in an kore musu nasiru kenan balle nasiru, wanda bai da nasiru ina batun shi samu nasiru. Am lahum nasibun minal mulki? Na'am.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Am bari ta wannan, alahum nasibun, yalla rabo ya tabbatar ma Yahudawa minal mulki daga sarauta. Jahadun musuna an kai lima za'amu ga abin da sun kariyanta, annal mulka cewa sarauta sayasiru ilaihim, da sannu zai zamo zuwa gare su. Ai laysa lahum shay'un min hukumi, daga sarauta bai zamo musu ba, babu abin da za su samu, cikin kaskasci za su zama har tashin alkiyama. Fa idan sai ya zan sannan law kanu mulukan, da sun zan sarakuna, la yutunan nasa, ya zan ba su iya ba mutane naqiran, wato ko da gwargwadon fatar da ake waye ga guntsun dabino, ai ma yuwazihi, abin da ka daidai da shi, ai shay'an tafihan, abu ɗan kaɗan, ƙadaran nuƙurati, Wato gwargwadon hwata, fi zaharin nawaci wadda a bisa gaban guntsun dabino, lifar buhulihim, saboda haihuwar wasu. To huwa shi isharatun nuni na ila annahum, bisa ga cewa su Yahudawa, gairu ahiqa, a ba macincimta na ba, bil mulki, da sarauta, saboda maruwata na. Duk wanda ka ruwa ko lalle ba batun sarauta gare shi, ko ya yi sarauta ba ta yi, dan ba a sarauta da ruwa. Iza malikun lam yakun zahiba fada'ahu fa dawlatuhu zahiba. Duk wanda ka san sarauta ta yi kyawu gare shi, to sai ya zan bazulun, wato mai yawan watsa baiwa ga jama'a. Bihilmin wa bazlin sada fi qaumihil fata wa kaunuka iyahu alayka yasiru. Alfata, wanda a cikakken samrayi, sada fi qaumi, zai shugabanci cikin mutane ne, bi bazlin, wato da watsa dukiya cikin su, wa hilmin, da kuma hankuri mai kyau. Wa kaunuka iyahu alayka yasiru, zaman ka shi ka zan mai kyauta ko mai hankuri, in kana son ka yi shugabanci, yasirun alaika, abu na mai sauƙi bisa gare ka. Don haka kowa ka mulki da sarauta, to mulkin bashi. Kowa ka ruwa da wato da tare da sarauta, to lalle mulkin nan da ya shi kyau. To su Yahudawa maruwata na. Wa fihi mubalagatu igraqin, akwai mubalagan notarsuwa ciki nai, fi bayani shuhihim, ga bayanin rowarsu, bi buhulihim, saboda rowarsu da Allah ya kamanta bin naƙiri, cewa suna rowa da naƙiru, abu ɗan kaɗan wanda ba komi ba. Wa hum mulukum, alhalin su suna sarakuna. To fa ma zannuka, mi azzatunka, bihim, da su, fuqara, alhalin su suna talakawa. To wa fihi al-istitba'u, akwai istitba'i cikin ayaga, bi zammihim, da zargin su, bil buhli, da rowa, ba da zammihim, bayan zargin su, bi taskiyatihim, bi taskiyati anfusihim, bayan an wato zarge su da tsarkake kawunan su, kuma an ka koma zargin su da ruwa, kaziban, wato bisa ƙarya. Wal ittisafu bir razilati, sifantuwan mutum da kaskastattar ɗabi'a, ablagu zamman, shi an mahi kai matuƙar zargi, min al khuluwi an al fadilati, daga yohin ta daga wata daraja. A ce baka da kowace daraja amma baka da abin zargi, to yahi a ce kana da wani abin zargi. Wa kullu zalika, kuma duk wancaninka, munafin, mai sabawa na, lil mulki, ga sarauta. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Kai an bari ta wannan, a yahsuduna nasa, yalla suna hasadan mutane, ai annabiya, shine Annabi Muhammadan, mai suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aw huwa, koko shi, wa ashabuhu, da sahabbai nai, awil araba, wato koko suna dai hasadan Larabawa, awin nasa jami'an, koko suna hasadan mutane gaba ɗai. Li'anna man hasada ala nubuwati, don wanda duk ya hasada bisa ga annabanci, faka annama hasadan nasa kullau, kamar da ya hasada mutane gaba ɗai. To don shi an kace am yahsuduna nas. To wa huwa shi idrabun, kau da kaina an kai, anil idrabi, daga wancan idrabi da an kai, tadarrujan, bisa ga nan naɗewa. An yi idrabi akan cewa suna tsarkake kawunansu, sannan kuma ga su maruwata, kuma suna sun samu mulki. Sannan an ka koma idrabi ce aka yi dubba wannan na ba dai hasada ɗaya ta suka yi ta Annabi Muhammad, cewa Allah ya ba shi annabanci bai ba su ba. Fa innal hasada, haqiqa hasada, ashnau, ita an mahimuni, min al buhli, daga ruwa. Wamma a ce marowaci hake da a ce hasada haka, don hasada ta yi muni bisa ga ruwa. Iz huwa buhlun, don shi hasada ruwa na, wa atiradun, kuma gittawa na, alal hukum, wato bisa ga hukuncin da Allah ya yi. In an ka ce Allah ya wa mutum ni'ima, kana son ta gushe, kamar dai kana ya mai rowa samun wannan abin da Allah ya bashi. Sa'an nan kuma kana gitta ma hukuncin da Allah ya yi na abin nan da ya bashi, kana ganin kamar ba a yi daidai ba.
Adamun rida, haka nan kuma hasada rashin yarda ta bima kasama, da abin da Allah ya kasa ya ba wani, kana ganin cewa lalle abin nan kai baka yarda da wanda an kai ba, missa an ka bashi kai ba a baka ba, kamar dai baka ce baka yarda ba. To hasada ta kumshi waɗanga guda uku. To kaga kenan gwamma ruwa da ita. To bayan an zarge su da ruwa, sannan kuma an koma zargin su da hasada, an kai tadarruji. To wahuma su biyu ɗin ga ai alhasadu hasada wal buhulu da ruwa sharrun raza'ili, su an mahi sharrin kaskastaccen ɗabi'o'i duka. Faka anna bainahuma talazuman wa tajazuban, kamar dai lizimtar juna wa tajazuban da jan juna, bainahuma shi na tsakanin su, kamar dai talazumi da tajazubi a tsakanin buhulu da hasadu. Kai bari wannan, shin hasadan mutane suke shine Annabi Muhammadu, ala ma atahumullahu, bisa ga abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na alkhairi ne, minan nubuwati, shine annabancin da an ka ba Annabi Muhammad, shi ɗaya na suka hasada. Wa kasaratin nisa'i, da kuma yawan mata da an ka bashi, an bashi yawan mata ko nawa ya kaso shi. Awin nasiri, ko taimakon da an ka bashi, almutawatiri, wanda ya bi juna, wal izzi, da girman da an ka bashi, almutazahiri, wanda ya bayyana, yauman fa yauman, yini bayan yini, kullun ci gaba aka samu. Su ko kullun hasada suka ƙara, don dama mai hasada sadda duk ya ga wata ni'ima ta bayyana to zai ƙara hasada, in wata ta koma bayyana shi ƙara hasada, to haka nan shi ke kullun. Aw ja'alin nabiyyil maw'udi, ko a'a, ma atahumullahu, abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na alkhairi ne. To miya alkhairin nan? Ja'alin nabi, sanya annabi, almau'udi, wanda an kai alwashi, minhum, da gare su. Suna ganin ai musu alwashin annabin ƙarshen zamani na nan tahe, har sun ka zamna Madina don sun tabbata cewa ita a gidan hijira, sun ka zamna jira na shi taho. To da ya taho sai ya zan ba cikin su an ka aiko shi ba, wato cikin Larabawa yake. To sai sun ka ƙara hasada a kai nai. Ay yatamannawna, suna gurin, zawalahu, gushewan ni'imar nan, amman zukira, daga wanga da an ka ambata. Wa yaquluna, suna cewa, fin nabi, ga sha'anin Annabi Muhammad, law kana nabiyyan, da ya zan annabi na da gaske, lashtagala, da ya shagalta, anin nisa'i, daga barin mata, lalle da ya hita batun mata. To tunda ko kun ka gashi na amre amre da yawa, to lalle ba annabi na ba, don duk annabawa ba su kusantan mata, haka sun kace. To faraddallahu alaihim, sai Allah ya mai da magana bisa gare su, bi kaulihi, da zance ne ya ce, faqad ataina ala Ibrahima, haƙiƙa mun ba Annabi Ibrahim, wato jaddihi, kakan Annabi Muhammad, ko ka ce jaddahu, kakan Annabi Muhammad. In an ce ala Ibrahim ana nuhin shi Ibrahimin nafsu aka nuhi, ba ana nuhin iyalan gida ne ba, ya zan alan an kawo shi kawai don ya zan sila. Ka Musa, kama Annabi Musa, wa Dawuda, haka nan kama Annabi Dawuda, wa Sulaimana, ko Annabi Sulaiman. In an ce ala Ibrahim aka nuhi, sai ya zan cikin iyalai ne ana nuhin Annabi Musa da Annabi Dawud wa Sulaiman da Annabi Sulaiman da sauran annabawan da an kai cikin zuriya tai. To mun ba Annabi Ibrahimu alkitaba wal hikimata, ko mun ba ala Ibrahim, iyalan gidan Annabi Ibrahimu, mun ba su alkitaba wal hikimata, luttahi, wal hikimata, da hikima, annubuwata, ita ce annabanci. Wa atainahum, kuma mun ba su mulkan azima, wato mulki wanda an mai girma. Ashe kenan fala yab'udu, bai nisanta, an yuti Allahu ha'ula'i, Allah shi ba waɗanga, wato misla ma atahum, kwatamcin abin ga da Allah ya ba iyalan gidan Annabi Ibrahim. Don an ce an ba Annabi Muhammadu annabanci ba abin mamaki na ba, don gashi alu Ibrahim duk an ba su wanga. To wal fa'u faggata faqad ataina fasihatun, wato fa'ul fasihati ta, ai in kana hasaduhum ala ma utiya ha'ula'i, in hasada su ya zan bisa ga abin da an ka ba waɗanga, shine Annabi Muhammadu. Faqad arafu, haƙiƙa sun sano, anna aslafahum, cewa marigayansu su ne alu Ibrahima, utu, an ba su, misla zalika, kwatamcin wancaninka, ba shi an ka fara ba annabanci ba. Don haka fala bid'a, bai zan ƙaƙau ba, ma'ana ba abin mamaki na ba, an yuhawwilallahu Muhammadan, Allah shi ba annabi Muhammadu, shi mallaka mai ma hawwala gairahu, abin da ya mallaka moni ne daga cikin annabawa. Kai ba ma shi ba shi shi ba, shi ba shi abin da ya hi shi. Ga shi wa hu afdalur rusul, shi an mai cin manzanni, don haka abin da ma Allah ya ba shi ya wuce nasu gaba ɗai. Lakin daga dai ruwa an ruwaito anhu daga annabi alaihi salamu annahu qala, cewa annabi ya ce: khayyarani Allah, Allah ya bani zaɓi, baina an akuna nabiyyan malika, tsakanin in zan annabi basaraki, kamar wanda an kai Annabi Sulaiman, annabi na basaraki, wa an akuna nabiyan, haka nan kuma ya bani zaɓi in zan annabi abdan, wato wanda ka mu'amala irin ta bayi. Zaɓi an akuna nabiyan abdan, in zan annabi bawa, ma'ana wanda ka mu'amala irin ta bayi. Fa ana akulu, kamar ka ce mi aka nuhi da an akuna nabiyan abdan? Sai mallan fassara ya ce fa ana akulu, sai ya zan ni ina ci kama yakulul abidu. Sai annabi ya fassara ya ce fa ana akulu, sai ya zan ina ci kama yakulul abidu, kama wada bayi ka cin abinci. Wa ajlisu, ina zama, kama yajlisul abidu, kama wada bayi ka zama. Zan ce babu wani abin da zan yi na tarafu'i ko na gwadin mulki, ya zan babu shi. To sai ya zan ina rayuwa irin rayuwa ta bayi, ma'ana rayuwa irin ta talakawa, ba irin rayuwa ta masu mulki ba. To haka duk bayan Allah suna koyi da annabi ga wannan. Ko an ba su mulki, sai ya zan ba su tarafu'i ciki, ba su lamcewa cikin ni'ima da jin daɗi, kamar da su Shehu Usmanu kai, sai kaga suna rayuwar su irin rayuwa ta bayi, ba su tarafu'i. Ko wajen tuwahi gudana akai sai ya tsufa sannan a sake wani, don koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. To qultu, nice ma'ana wa abin da an ma'anan magana ga ta annabi, imtina'uhu, hanuwa tai, an sifatil muluki, daga sifofin sarakuna, waridahu, da yarda ta, bi sifatil abidi, wato da sifofin bayi, wal fuqara, da talakawa. To fa jumlatu akulu, jumlar ta akulu ila har ƙarshen ta, fa ana akulu kama yakulul abidu wa ajlisu kama yajlisul abidu, mufassiratun, ita an mai fassara lahu gare shi. Wallahu alam, Allah shi ya san asirin littafi ne. Fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira.
فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Man amana bihi, waɗanda sun kai imani da shi, bi Muhammadin, da annabi Muhammad, aw bi ma zukira, ko waɗanda sun kai imani da abin ga da an ka ambata, min hadisi ali Ibrahima, daga labarin gan iyalan gidan annabi Ibrahima. Fa minhum, akwai su daga cikin Yahudawa, ay min al Yahudi, man sadda, wanda ya kai kau da kai, anhu, da gare shi, walam yumin bihi, bai imani da shi ba. Wa minhum, kuma akwai shi daga cikin su. To wakilo wasu mallamai sun ce ma'anahu, abin da an ma'anan min ali Ibrahima. Wakila an ce ma'anahu, abin da an ma'ana ta yi min ali Ibrahima aka nuhi. Min ali Ibrahima man amana bihi wa man kafara an wa minhum man kafara. Abinda an ma'ana ta yi man amana bihi, wanda imani da shi, min ali Ibrahim, akwai shi daga cikin iyalan gidan annabi Ibrahim, kuma wa man kafara, wanda kahirta da shi, min wa akwai shi daga cikin su. Walam yakun fi zalika tawhinu amrihi, ramnana da al'amari ne bai zan cikin wancanin ka ba, don an ce wasu sun imani da shi wasu ba su yi ba, to ba wani abin da ka sa ramni na ba ko wanda ka sa aibi ga annabanci ne, don ba shi an kawarawa haka nan ba. Duk annabin da Allah ya aiko ba a cewa kowa ya imani da shi, kuma ba a cewa kowa bai bi shi ba. To fa kaza, don haka la yuhinu kubruhum kubru haula'i amraka, kubru haula'i kahirta waɗannan su ne Yahudawa. Fala yuhinu, bai ramnanar da amraka, ko fala yuwahinu, bai ramnanar da amraka, wato al'amarin ganaka. Bi jahannama, wutar jahannama, wa kafi sa'iran, wato ta isa ta zan wuta wadda an kasa, ai naran muqadata, wuta wadda an kasa, azaban, wato don azaba, liman la yu'minu, ga duk wanda bai imani ba. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما
Kafaru, haƙiƙa waɗannan da sun ka kahirta, bi ayatina, da ayoyinmu, sun ka ƙi imani da su, saufa nuslihim naran, da sannu za mu shigar da su wuta, ya hatari ƙuna fiha, wadda za su ƙonuwa cikinta. To haza, wannan kal bayani, kamar bayani shike wata ƙariri da tabbatawa limaman raga abin gade shuɗe. Kullama koyo shi juluduhum, hatunsu, nadijat, sun ka ƙone, ai ihtaraka, sun ka ƙone, baddalnahum, za mu hurhura musu juludan gairaha, hatu gairaha wasunsu, sai mu koma talita wasu hatu gare su. To za mu hurhura musu wasu hatu bi sifati, ga sifa, bi an tu'ada, shine a mai da hatun nan nasu ila hali hal awwali, wato zuwa ga halin su na farko, gaira nadijatin, alhalin su ba suna waɗanda an haƙo ne mafi surati, ga sura, sai a maishe su sabbi. Bayan sun koma sabbi, sannan a koma ƙonewa. In sun ka ƙone, a koma maishe su sabbi, sannan a koma ƙonewa. Wato haka nan za a kamai musu. Aw bi khalqi juludin uhara, ko a'a da talitta wasu hatu na daban, makana ha, maimakon waɗannan hatu da sun ka ƙone. Ko dai waɗannan da sun ka ƙone mu maishe su sabbi, ko bayan sun ƙone mu talici wasu hatu sabbi gare su. Izil azabu, don azaba, fil haqiqati, ga haqiqa, lin nafsi, ga rayuwa shike, al'asiyati, wadda ta saba, almudrikati, kuma ita awwar da kariskuwa ga wannan azaba. La li alati idrakiha, azaba ba ga alar riskuwa azaba take ba, ba fatun aka azabtawa ba, rayuka. Don haka shina yawa a ce fatun ko masabbi za a yi, shina yawa kuma a ce a'a, waɗannan na za a koma talitawa, don ba fatun an makasudi dawa azaba ba, rayuka. Don haka fala mahzura, babu wani abin da ka hanawa na cewa ana iya juya fatun su koma sabbi, ko a'a a koma talitto su fatu. Wa fi hadisi Ibn Majata, ya zo cikin hadisin Ibn Majah, ya ce tubaddalu juluduhum fi sa'ati alwahidati 120 maratan, ana hurhura fatun yan wuta fi sa'ati, cikin sa'a guda, ma'ana kama a ce cikin awa guda, fi sa'ati alwahidati, cikin sa'a guda, 120 maratan, wato shudi 21. Mun ma gabato cewa ana hurhura musu fatu so 70,000, wato kowane ne. Warawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmadu ya rawaito hadisi marfu'an, shina wanda an ka ɗaukaka isnadi ne har zuwa ga Annabi, ya ce anna ma baina shahmati uzunil kafiri wa atiqihi masiratu 700 amin wa gilzu jildihi 70 zira'an. Anna ma baina shahmati uzunil kafiri, cewa abin da a tsakanin fata kunnen kahiri ta ƙasa, ya fata ga ta kunne ta ƙasa, ita aka ce mashahmatul uzuni. To abin da a tsakanin ta wa atiqihi, da kafaɗa ta yi, tsakanin wagga fata da kafaɗa, masiratu 700 amin, wato ta shekara 700 na, wa gilzu jildihi, kabrin fata ta yi, 70 zira'an, wato kamar dai zira'i 70 na, shi a gwargwadon kabrin fata ɗan wuta. Don haka babu wanda ya san iyakar girman ɗan wuta sai Allah, shi ɗaya sani. Yan misalai ɗaya na aka ba su mu da an ka ce haure ne guda ya yi girman dukin Uhudu, to ina ga sauran hauru, balle sauran ƙafafu. To za a curhura musu fatu liya zuƙul azaba, don su ɗanɗani azaba alad dawami, wato bisa ga dawama har abada haka za a yi musu. Inna la haƙiƙa Allah kana bai gushe ba azizan, mabuwayi na, la yu'jizuhu shay'un, komai bai gajishe shi, hakiman, mai hikima na, fi khalqihi, ga talikai nai, wa fi ma a'adda, haka nan kuma ga abin da ya tattali, min al'azabi, na azaba, liman khalafahu, ga duk wanda ya saba mishi. Wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Waɗannan da sun kai imani su ko wa amilu salihati, sun ka aikata kyakkyawan ayyuka, su kuma sanudkhiluhum jannati, da sannu za mu shigar da su aljannoni waɗanda suke al'anharu, ƙoramu na madara da giya da zuma da nono, tajiri na gudana min tahtiha, ƙarƙashin katangin su, khalidina fiha, kuma alhalin su suna waɗanda aka kaddara dawwama su cikin su in sun shige su, abadan, kuma har abada. Kuma azwajun, matattaki, mudakharatun, waɗanda an ka tsarkake daga haila da jinin beke da duk wasu ƙazamtoci, lahum, sun tabbatar musu, fiha, cikinta. Wa nudkhiluhum, kuma za mu shigar da su, zillan, inuwa, zalilan, wato wanda ya zan shishishif, wato wanda ya lulluɓe ko ina, ai fainanan, wanda ya shishishif, la jauba fihi, wanda babu kawa ciki nai, ko ina inuwa ta game, babu inda wani alamun haske ka shigowa cikinta. Eh? La jauba, la jauba fihi, ba la jadba ba, la jauba fihi, wanda babu kawa ciki nai, ko ina ta game, shi azzillan zalilan, inuwa wadda ta inuwanto, wadda ta yi shishishif, babu wata kawa ciki. Ai wafiyan, cikakke, laisa fihi sha'ibatu harin, wanda garwayin zahi bai zan ciki ne ba. Da'iman, ko mai dawwama na, latan son hu shamsun, rana ba ta shahe shi. Wa huwa zillul jannati, wato shine ino aljanna. To wa huwa shi isharatun nuni na ila ni'mati da'imati, zuwa ga ni'ima mai dawwama gare su. To wa zalilu, zalilu da an hakawo an kace zillan, kuma an ka sifanta shi an kace zalilan, sifatun mushtaqatun min az-zill, sifata wadda an haketo daga zillu, litake dihi, don karfafa shi, ka shamsin shamis, kamar dai zancin ka shamsin, rana, shamis, mai tsananin zahi. To shi ko zillan inuwa, zalilan, wanda ya kai gaya ga zama inuwa, wanda ya inuwanto. Walailin ko zancen suka ci dare, alyala, wato wanda ya kirin. To walamma qaddama zikral kufari bil khiyanati wa tahrifil kalimi ardafahu bi amril mu'minina kafatan bi ada'il amanati faqala. Lokacin da Allah ya gabatar da ambaton kahirai bil khiyanati, da yaudarar da suka yi, wa tahrifil kalimi, da canza kalmomin alqur'ani, da kuma canza kalmomin at-taura, da kuma canza wato ma'anonin su, ardafahu, sai Allah ya bayance shi, bi amril mu'minina, da horon mu'minai, kafatan, gaba ɗai, bi ada'il amanati, da ba da amanoni, fa qala, ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati. Na'am.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, ya murkum, shina horon ku, an tu'addu lamanati, ku ba da amanoni, lillahi, wannan sun ka tabbatar ma Allah, walil ibadi, haka nan kuma ku ba da amanoni sun ka tabbatar ma bayi. Ay ma atumintum alai, abin da an ka amintar da ku bisa gare shi, min alhuquqi, wato na alhukka. Allah shi na horon ku ku ba da amanonin nan, ila ahliha, zuwa ga mabutansu. To wal hidabu, magana, fil amanati, ga sha'anin amanoni, amun, wanda ya game kowa da kowa na, ba ana magana shugabanni ɗaya ba, ya game kowa. Bi qarinatil jam'i, saboda qarina ga ta jam'i, amanatu an gaje. Wa in nazala, ko da zan ayar ga ta sabka, fi Usman ibn Abi Dalhata, ga namijin da aka ce ma Usman dan Abi Dalhata ibn Abdiddari, wato dan Abduddari, fi amri miftahil ka'abati, wato ga al'amarin dan mabudin Ka'aba, yawmal fati, ranar da an kaci Makka. Lamma aqbala alaihi salamu, lokacin da annabi alaihi salamu, aminci ya tabbatar mai, aqbala, ya fuskanto don shi shiga ɗakin Ka'aba, hatta ana kharahilatahu, har yayin da ya durƙusar da taguwa ta yi bifina il ka'abati, nan ga farfajiyar ɗakin Ka'aba. Sun mada'a Usman ibn Abi Dalhata, sannan annabi kire Usman dan Abi Dalhata, wanda makullin ɗakin Ka'aba yake ga hannu nai.
Faƙala, sai annabi ya ce mai: "I'tini bil miftahi, tahi ka taho min da makulli, a buɗe ɗaki mu shiga don a hidda gumakan da a ciki gaba ɗai." To fa zahaba, sai ya tahi shi Abdullahi ibn Abi Talhata, ila ummihi, zuwa ga uwatai Sulafata, wadda aka ce ma Sulafatu. To fa abat, sai ta ki, an tuɗe hu, ta bashi makulli, ta ce lalle ba ta basuwa. To fa ƙala, sai ce mata: "Wallahi, na rance da Allah, latu'diyannahu, zaki bani makullin nan, aw la yakhrujanna hadha as-sayfu min sulbi, ko wannan takobi shi ta daga tsatson baina, lalle zaki sa a kashe ni in ban kawo makullin nan ba." To fa adathu iyyahu, sai ta bashi makullin nan. Fa ja'a bihin nabiya, sai zai ke ma annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Fa fataha albaba, sai annabi ya buɗe kowa. To rawahu Muslimun, Imam Muslim shi rawaito wannan hadisi. To wa ba'dahu, kuma sashin wannan hadisi, fil Buhari, wato shi na cikin wato hadisan Imam Bukhari. Amma wa fit tafasiri, ya zo cikin sauran tafsirai, anna Usman ibn Abi Talhata, cewa Usman dan Abi Talhata, lamma amarahu alaihi salamu, lokacin da annabi alaihi salamu ya hore shi, bi ita'il miftahi, da kawo makulli, aba, wato ya ƙi basuwa. Tun nan ya ce ma annabi bai bai, ba tahiya gida ya bai ce uwa ta bashi, ta ce ba ta basuwa. Sannan ce mata lalle in bata bai ba za ta sa a kashe shi, sannan ta bashi. Sun ce nan take ce ma annabi lalle bai ba da makulli. To wa qala, sai ce ma annabi: "Law alimtu annahu rasulullahi," ya ce mutanen da annan, da na tabbata cewa manzon Allah na, lam amna'ahu, da ban hana mishi makulli ba, ni ban yadda manzon Allah na ba, don shi abba ni ba shi makulli. To falawa Aliyun yadahu, sai Sayyidina Aliyu ya lankwashe hannu nai, fa akhadha minhu al-miftaha, wato ya karɓe makullin nan daga gare shi, ya mirɗe hannu ne an shi makulli. Falamma kharaja, lokacin da annabi sallama, falamma kharaja alaihi salam, lokacin da annabi sallama ya hito, min albaiti, daga daki, da Sayyidina Aliyu ya lankwashe hannu ne an shi makulli, sai ya buɗe. Da ya buɗe sai annabi ya shiga, duk an ka hidda gumakan nan da a ciki gaba ɗaya. To da annabi ya hito da cikin ɗaki, sa'alahul Abbas, sai basambo ne Abbas ya roƙe shi an yoɗe hul miftah, shi ba shi makullin nan, liyajma'a lahu siqayata was sadanata, don shi tara mishi as-siqayata, wato sha da masu hajji, was sadanata, da kuma tsaron ɗakin Ka'aba, don su Abbasu suka sha da masu hajji, wata sarauta ta gare su ta sha da masu hajji, mukami na babba. To sai su a haɗe mai biyu, suka sha suwa kuma suka tsaron ɗaki. To fa anzalallahu hadhihi al-ayata, sai Allah ya sabkar da wannan aya, in ga ce: "Inna Allah ya'murukum an tu'addu lamanati ila ahliha." Ma'ana waɗannan da ka tsaron ɗaki, duk da an lankwashe hannu da an amshi makulli an buɗe don cewa bai ba annabi, kaga dole na a mirɗe shi a amshi. To a mai san musu wannan abu. In kuma an ɗauki riwaya can da an ka ce wato ya tahi ya amsu makulli, mahaihiyati ta ce ba ta bai, da baya kuma ya faɗa mata za a kashe shi in bata ba suwa ba, ya taho da makullin nan ya miƙa ma annabi. To an ka ce a mai da amanan nan da an ka basuwa, ma'ana a mai san musu makulli. To wa amara alaihi salamu Aliyan, sai annabi sallama ya kori Sayyidina Aliyu an yaruddal miftaha, shi mai da makullin nan ila Usman, wato zuwa ga Usman ibn Abi Talhat. To fa fa'ala, sai Sayyidina Aliyu ya aikata, ya ɗauki makullin nan ya mai san mishi, ya ce: "To ga makulli, annabi ya ce in mai san ma." To da yan mai san mishi, faƙala, sai annabi ya ce: "In ka zo ka ce mai hakahu halidatan talidatan, na riƙashe ka makullin ga khalidatan, wato sarauta ta wadda za ta dawwama cikin ku, kuma talidatan, tana mai haihuwa cikin ku, babu wanda zai koma amshe muku ita." Wata riwaya ila qiyami sa'ati, wato har zuwa ga tashi alƙiyama. Ku Allah ya ce a mai san makulli, ku ci gaba da tsaron ɗakin Ka'aba har alƙiyama ta tsaya. To da an ka faɗa mai haka, fa aslama, sai ya musulunta. Lizalika, saboda wancanin ka abu da an kai. To wa a'tahu, ya ba da makullin nan inda mautihi, gun mutuwa ta, li ahihi, ga ɗan uwa ne Shaibata, wato wanda aka ce ma Shaibatu. To fa baqiya, sai makullin nan ya wanzu fi wuldihi, wato cikin ɗiyan Shaibatu.
Wato yadda wa magare su hakko yaushe. Don haka lalle an ce su ka tsaron ɗakin, kuma makullin nan ga hannun su shiki, kuma ko an canza wani makulli kowa bai iya buɗe ɗakin nan sai su. Wani ya taɓa ba mu labari cewa sun taɓa samun ɗan saɓani tsakaninsu da hukumar Saudiya waɗanda kulawa da ɗakin. To sai ta amshe makullin ga hannunsu. To sai wata ran an ka taho ana son a buɗe, an kai an kai da ɗaki ƙi buɗuwa. An kai an kai ƙi buɗe. To sai an ka ce a taya a ɗauko guda cikinsu, an ka taya an ka ɗauko shi na sawa, wato to sai ya buɗe. To dole an ka kuma mai san musu wannan abin. Shi wadda annabi haka ha khalidatan talidatan, wata riwaya ila qiyami sa'ati. Don haka su za su ci gaba da riƙon wato ɗakin Ka'aba, kowa bai amshe musu wannan abin. To qala Ibn Zufara, wato mallan ɗan Zufara ya ce, qauluhum, zancin su, innahu qala, cewa haƙiƙa shi Usman ibn Abi Talha ya ce, law alimtu annahu rasulullahi lan amna'ahu, ila ahirihi. To sun ce maganan nan a sani wato wahamina na wasu malaman tafsiri. Kamar an ce misa ka ce wahamina, ce li'annahu, domin shi Usman ibn Abi Talhata aslama, ya musulunta, qabla zalika, gabanin wancanenka, kahin fatuhu Makka ya musulunta. Walau qalahu, da ya faɗi haka nan, lakana murtaddan, wato da ya zama wanda ya ridda. To qalal Kalbi, mallan Kalbi ya ce, lamma talaba alaihi salamul miftaha, lokacin da annabi alaihi salamu aminci ya tabbatar mai ya biɗi makullin nan a bashi, waja bihi Usman, Usman ibn Abi Talha ya taho mai da shi. To qala al Abbas, ba san mun annabi Abbas sai ya faɗi ma qala, abincin da ya faɗi, ce yana son a bashi makullin nan. To fa qala Usmanu, sai Usmanu ya ce li Rasulillahi, ga manzon Allah, don da Usmanu ibn Abi Talha ya taho da makulli zai ba annabi. To wai sannan na Abbas ya ce, ya Rasulullahi, ina roƙon wato a bani makullin nan don a tara min shasuwa da kuma tsaron ɗakin Ka'aba. To ga Usmanu ibn Abi Talha ta tsaye ya miƙa ma annabi makulli. To da zai bashi sai ce mai, haka hu bil amanati, annabi na riƙar da kai makullin ga da amana, bisa ga amana ne baka shi, in an ka buɗe an ka shiga amai san mini. To da annabi sallama ya hito, gudun kai ya zan yayi niyyar shi ba Abbas bisa ga roƙon can da ya mishi. To sai Allah ya ce, inna Allah ya'murukum an tu'addu lamanati ila ahliha. To fa nazala, sai aga ta sabga. To qala Ibn Zufara, mallan ɗan Zufara ya ce, wa hadha, wannan tafsiri, aula bil qabuli, wato shi ya kamata da karɓa. Intaha. Unzurul Mawahib Ladunniyata, ka dibi littafin da aka ce ma al Mawahib Ladunniyata, wato bayowakin Allah, bayowaki alladunniyata waɗanda aka samu na daga Ubangiji, lil Qustulani, wato na mallan Qustulani. To qala Ibn al-Arabi, mallan Ibn al-Arabi ya ce fi ahkami, cikin tafsiri ne ahkam, ummahatul amanati, abubuwan da asulla cikin amanoni, fil ahkami, ga hukumci hukumci, hamsatun, abubuwa biyan na. Na farko alwadi'atu, ajiya, wal luqdatu, da cintuwa, wal rahanu, da jingina, wal ijaratu, da jinga, wal ariyatu, wato da aro. Waɗanga suwa ummahatul amanati. To wa qala Abdurrahman, Abdurrahman Sa'alabi ya ce fil Jawahir, wal ayatu, asani aya ga, tatanawalul wulata, tana kamo manyan sarakuna, fi ma ladaihin, ga abin da agunsu, min al amanati, wato na amanoni. Duk wani shugaba aya ga ta kamo shi, Allah na horo ne shi ba da amanar da an ka azamai ta shugabancin da Allah ya bashi. Fi qismatil amwali, ga raba dukiyoyin al'umma da a hannun shugabanni, wa raddi zulamati, haka nan kuma da kwam da zalimci zalimcin da aka wa mutane. In kana shugaba to wajibi na lalle ka tsare amanar da Allah ya azama na raba dukiyoyin mutane bisa ga adalci, da kuma mai da zalimci zalimcin da an kai. Duk wanda an ka zalimta ka yi ƙoƙari ka tsamo mai hakki nai. Wal adli, haka nan kuma da yin adalci, fil hukumati, ga hukumci hukumcin da aka kawo musu. To wa tatanawalu gairahum, kuma tana kamo wasu waɗanda ba shugabanni ba, fi hifzil wada'i, ga tsaron aje aje da an ka ba su, wa shahadati, da shaidodi. In an saka shaidu to Allah na horonka da ka tsare amana.
Wassalati, haka nan kuma na sallah, wa zakati, da zakka, was siyami, da azumi. Wassalatu waz zakatu was siyamu wasairul ibadati, su ko amanatullahi. Wassalatu, sallah, was siyamu, da azumi. Wassalatu, sallah, waz zakatu, da zakka, was siyamu, da azumi, wasairul ibadati, da sauran ibadodi, su ko amanatullahi, wato amanonin Allah na, wajibi kowa ya tsare su bisa ga Allah ya ce ai su. Amana ta Allah azama, in baka yi ba lalle zai tambayi ka ranar lahira. Intaha. Wa iza hakamtum, in kun yi hukunci, bainan nasi, tsakanin mutane, allazina hakkamukum, waɗanda sun hakawo muku hukunci, aw ja'u, ko waɗanda sun ka taho, li hukumikum, wato don hukuncin ku, ya murukum, Allah shi na horon ku, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci, ay as-sawiyati, daidaita. To wa hadha, wannan amun wanda ya game na, fil hukami, ga masu hukunci, wal wulati, da sarakuna, wa gairihim, da waninsu, da alƙalai da sarakuna da sauran duk jama'a. Allah ya hori kowa shi adalci ga duk hukuncin da an kasa shi. Min jami'il muslimi, daga dukkan musulmi. Li hadisi, don hadisin da annabi ya ce kullukum ra'i, kowane ku ra'in, wato mai tsaro na, kuma kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowane ku wanda aka tambaya na daga abin da an ka bashi tsaro. Inna Allah, haƙiƙa Allah, ni'imma ya'izukum bihi, ma dalla da abin da shike muku wa'azi da shi. Fihi idgamu mimi ni'ma fi ma, akwai notar da wato mimin nan na ni'ima cikin ma ɗin ga, asali ni'ima ma ya'izukum, to sai an kai idgamin mimin nan cikin mimi, sai zan ni'imma fi ma, wato cikin ma annakira ce wadda annakira al-mawsufa ce, wato ma'ana shay'in azimin gare ta. To wa taqaddama, bayani kan ni'imma ya gabata, fil baqarati, wa taqaddama fil baqarati ma fihi min al-qira'ati, ma fihi abin da ya tabbata cikin ni'imma min al-qira'ati, na qira'o'i, taqaddama fil baqarati, ya gabata can cikin surar Baqara. Ai ni'ima shay, amma dalla da abu, ya'izukum bihi, wanda Allah kai muku wa'azi da shi. To mina na yake muku wa'azi da shi? Ta'diyatul amanati, ba da amana, wal hukuma, da hukumci, bil adli, da adalci. Inna Allah, haƙiƙa Allah, kana, bai gushe ba, sami'an li aqwalikum, mai ji na ga zantuttukan ku, fil ahkami, ga hukumce hukumcin da kuke. Duk hukuncin da wanda a shugaba ko alƙali ko sauran jama'a sun kai, to Allah yana ji, ya sani in sun yi gaskiya, in musu yi ba. Kuma basiran, masani na, bi ahwalikum, da halolinku, fil maili, ga karkata, ilal haqqi, zuwa ga gaskiya, awil baɗil, ko karkata zuwa ga ƙarya. Wa ma taf'aluna, kuma Allah masani na da abin da kuka aikatawa, fil amanati, ga amanonin da an ka baku. Walamma amara al-umara bil adli aqabahu bi amri da'atihim alayhi tanbihan ala anna wujuba da'atihim ma damu alal haqqi faqala. To an ce, to lokaci ya te an kace sai mu aje nan. To al ilmu inda Allah, alhamdulillah.
صدق الله العظيم.
Farko suka ce, assalamu alaikum.
Na'am.
Ala gafarta malam.
Na'am.
Mutum ya samu shi niyyar ɗaukar da kawai.
Na'am.
Shi wanka ba tare da yana da janaba ba.
Na'am.
Kuma shi sallah da shi, shi ne tambaya ta
Shina yiwa mutum bai da janaba ya ce zai wankan janaba? Eh? Aikin hankali na? Shari'a ta azama mutum yin wanka in janaba ta same shi. Idan bai da janaba, shina da damar shi wanka ne na jin sanyi ko shi wanka ne na toka. Amma dai bata wajabta ma yin wankan janaba ba kuma alhali baka da janaba. Don haka kwai yi wankan janaba kuma bai da janaba, ya ce shi sallah da wannan wankan, to babu sallah te. Saboda wannan wankan da ya yi ba a sallah da arwallar da an kai ciki ne, saboda ba wanka na na janaba ba. Don haka ba azama mutum yin wankan janaba ba sai ta same shi. In har ya yi wanka haka ɗai ya ce na janaba na kuma babu ta, ya yi sallah da wannan wankan, to babu sallah te, don wannan arwallar tashi babu ta. Na'am.
Tambaya ta gaba sukan ce, malam, menene hukuncin malamin da ke tabbatar ma mutum laifin sata?
Na'am. Na'am.
Bayan shi mutumin ya rantse da Allah bai yi ba.
Na'am.
Ya tambaya ta.
To ai ba shi ka tabbatar mai laihin sata ba. Ikirari ne ko shaidu su ka tabbata cewa ya yi sata. Kuma ko shi sai an kai ga alkali ya tabbata shaidannun nan Tabbas cewa ya yi sata, to sannan za a tabbata mishi laihin sata. Don haka in yana cewa lalle ya yi sata, to ƙazahi na ya kai mai, tunda ba a tabbata abin gaba. Don haka ana mai nasiha shi tuban ma Allah, shi barwa mutane ƙazahin cewa sun aikata laihi, saboda laihi bai tabbata sai da ikirari ko shaidu, musamman irin laihin da an kace shi na da haddi kamar sata. To babu shaidun yayi satar ga, sannan shi har yayi musu rantsuwa cewa bai yi ba, to ina hujjar cewa barawo na? Don haka dangana mai sata kamar yi mai kazahi na, tunda babu tabbaci. Don haka har in bai tuban ma Allah bai mai wannan, shi na damar shi kara tai, don kashi lalata mai suna cikin al'umma a kama ce mai barawo kuma babu dalili. Allah ya shirya, Allah ya shirya su.
Mai tambaya na gaba shi ma sukan ce, assalamu alaikum.
Na'am.
Don Allah ina da tambaya.
Na'am.
Saboda na ji wani malami ya ce Shehu Usman Dan Fodiyo dan Malikiya ba ne.
Na'am. Na'am.
Don Allah menene gaskiyar wannan magana?
Na'am.
Shi ne tambayar.
Mallami ko na ce haka? Samu mallamin da ya ce Shehu ba Maliki na ba? Ban tunanin a samu malamin addini ko dai ba ku hanya guda da shi, ka san hanyar da yake bisa. Da Shehu Usmanu, da Shehu Abdullahi, da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, da su sauran sahabbansu, da duk sauran jama'arsu, gaba ɗansu Malikawa na, duk suna bisa mazhabat wato Imamu Malik. Abuna kamar dai rana ta hito ƙarfe 10, ba abuna mai ɓoyuwa ba ga duk wanda a ƙasa ga cewa Shehu Usmanu ba Maliki na, sannan duk waɗanda a tare da shi duk Malikawa na. Kai ba ma nan ɗaya ba, duk Afirka ta Yamma mahi yawa gaba ɗaya duk Malikiya ta, duk masaba Imam Malik ake biya. Don haka in an samu wani ya ce Shehu Usmanu ba Malike ba ne, to lalle abin nan da ya faɗi ba haka shike ba. Shehu Usmanu ba Malike na wajen wato fikihu, wajen tauhidi kuma ba ash'ari na, wajen ɗariƙa kuma ba ƙadiri na. Kowa bai ta sai daga ukun ba, zama ne ba Malike, zama ne ba ash'are, da kuma zama ne ba ƙadiri. Wato uku ɗin ga duk sun tabbata ga Shehu Usmanu. Wato Allah shi ƙara mai karamar lahira ya tara mu da shi dara salami. Kuma shi abin da aza mutanen wannan ƙasa bisa gare shi, gehin tauhidi na ash'ariya, gehin fikihu na malikiya, gehin ɗariƙa kuma ɗariƙa Ƙadiriya. To su abin da aza kuma kowane su ingantacce na waɗanga abubuwa. Na'am.
Tambaya na gaba sukan ce, assalamu alaikum malam.
Na'am.
Tambaya ta ita ce, kuma watan da nake fitar da zakka ya fita.
Na'am.
Sai in yi lissafi cikin kwanaki 10 na farkon wata.
Na'am.
In fitar.
Na'am.
In shekara ta zagayo.
Na'am.
Sai in bari sai cikin kwanaki 10 na tsakiya.
Na'am.
Sannan in fitar.
Na'am.
In wata shekara ta zagayo.
Na'am.
Sai in bari sai cikin kwanaki 10 na ƙarshe.
Na'am.
Sai in fitar.
Na'am.
Ko ina da laifi akan haka?
Na'am.
Assalamu alaikum.
To abinda dai an ka hiso sai shekara ta cika cif wadda ka saba hidda zakka, wato sannan ka hissuwa, shi an ka hiso. Saboda shi babu wani saɓani akan cewa lokaci yayi kuma ran nan ya kamata a ce an hidda zakat. To amma idan mutum ya rage, kila maimakon ya hissuwa daidai lokacin da ta waje ba, sai ya hissuwa kahin wannan lokaci. To ana saɓani akan cewa shin in ya hissuwa ta yi ko ba ta yi ba. Wasu ka ce lalle in ya hissuwa wato da sauran kwana guda ko da sauran kwana biyu, wasu ka ce ko da sauran kwana uku, wasu ka ce ko da sauran kwana 5, babu komi zakati ta yi. Wasu ka ce kuma a'a, lalle sai ranar da shekaran nan ta cika to sannan yake wajibi shi suwa. Suna ganin in ya hisuwa ba wannan ranar ba, zakati ba ta yi ba. Akwai kuma suka ce a'a, har wata guda ya hissuwa kafin cikan lokaci da wata guda kuma ya zan zakati ta yi. To kuma shi abinda mai Muktasar ya rinjaya cewa babu laihi don an gabatar da zakka ta wato dabbobi, haka nan da kuma zakka kuɗi don an gabatar da ita bika shahrin, Da kamar wata guda yana ganin babu komi. Don haka don ya hissuwa kwana 10 na farko kahin cikan wata, ko na tsakiya ko na ƙarshe, bisa ga abin da an ka rinjaya cikin masaban Maliki ta zakka ta yi. Don haka haka da yake yi ya yi, amma dai abin da an ka hiso ya bari sai lokacin ya cika, wato sannan shi ɗebi zakka. Don shi in yayi haka nan babu wani saɓani akan ciya zakka ta lahiya latuki. Radda abin nan ya wajaba, to ranar nan shi ɗebe shi raba ma waɗanda Allah ya ce a ba, kowa shi samu nashi. Saboda abin da annan idan ya hishe ta kahin lokaci ta halaka, to lalle sai ya biya, sai ya biya wannan zakat. Amma in ya hishe ta daidai lokacin da ta wajaba, sai wani kaddara ya taho mata halaka, to shi kan babu batun biya gare shi. Na'am.
Mai takardun da suka samu kula.
To sai a yi salati. Lalle koyo dan sidi lokaci ya tahi, an samu abubuwa da sun ka shanye lokaci, sai mu yi hankuri har gobe.
Salati goma goma ga annabi.
Na'am, to sa'an nan an
Jama'a musulmi, a yi salati goma goma ga annabi.
Kwanan baya an yi kira ga jama'a cewa akwai masu rubuta ayoyin Alkur'ani ga leda. Jiya ma an gabatar da wata taguwa wadda an rubuci da shahur Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Aka ce to lalle ga shari'a bai halalta ba a yi amfani da irin waɗannan abubuwa, saboda sanya su da za a yi cikin ƙazamta, da kuma riga za ka sa ta kana da janaba ko ka shiga toilet, an dai mai da Alkur'ani abin wasa, a ɗora rubuta shi ga tuwahi ana yawo. Haka nan bai halarta ba ga shari'a. Duk wanda ya wa Alkur'ani walakanci ta hanyar sa shi cikin najasa, to ya yi ridda ga musulunci, ya hita musulunci. Don haka ake kira ga jama'a musulmi su kauce ma irin waɗannan abubuwa, kuma irin waɗannan abubuwa suna kawo bala'i da musibbu cikin al'umma. To ko yau ga wata taliya an kawo wadda ita ma wannan aya an rubuci gare ta, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Don haka yana da kyau 'yan kasuwa da suke sai da wannan taliya, wato su indomi ko indomi, su kauce ma irin wannan, saboda yanzu wani da ya buɗe leda gaji ita zai sai a kaɗa ta cikin najasa, kuma kaga haka bai halarta ba ga musulunci. Don haka yana da kyau ga 'yan kasuwa da suke fataucin irin wannan su san da wannan, kuma su gaya ma waɗannan kamfanoni da cewa ba za su sake sayan kayansu ba matsawat wato suna sawo ayoyin Alkur'ani ga kayansu. In ko har suna son su ci gaba da saye, to su tabbatar da sun jaye wannan aya ta Alkur'ani da sun ka rubuta, saboda ga musulunci bai halarta a yi wannan ba. Allah shi ba mu ikon kiyayewa. Alhamdulillah. To ayi.